تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci na salatul asr da muka gabatar a wannan masallaci na Muawiyah bin Abi Sufyan da yake unguwar Beci a nan garin Kano, don kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci rana ta 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wanda ya dace da 27 ga watan uku, 2023 miladiya, don kawo muku fassara karatun Alkur'ani da muka fara yi a wannan masallaci mai albarka a cikin Suratul Baqara. Malam Abdurrahman, bismillah, ya wannan su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan littafi nasa mai girma, ke cewa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautata wa Ubangijinku, alladhi khalaqakum, wannan wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, ya halicci waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, ko cewa kwa samu taqwa, ku zamto cikin masu tsoron Allah. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, shine wanda ya sanya ƙasa, ya sanya muku ƙasa firashan, ta zamto shimfiɗa gare ku, was samaa bina'a, yayi muku gini a sammai ta zamto makari a gare ku, wa anzala minas samaa'i ma'an, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan muku da ruwa daga sama, daga sama yake saukan muku da shi, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, ake fitar muku da wannan ruwa da wannan dalilin sababin wannan ruwa, min ath-thamarati, fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum, ake fitar da dangin kayan gona da kayan marmari, rizqan lakum, wannan arziki ne a gare ku daga Ubangijinku. Fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya shari'anta ainihin wahadaniyarsa cikin abin da ya shafi uluhiyatihi, abin da ya shafi ɗayan tashi wajen ilahantaka, wajen ibada. Sabida Allah subhanahu wa ta'ala huwal mun'im, shine wanda yake ni'imta wato bayansa, ala abidihi bi ikhrajihim min al'adami ila alwujudi, ta yadda ya samo ya fitar da su kuma zuwa min al'adami, daga rashi, ma'ana babu su ya samar da su, ya samar da su. Da kuma Allah yadda ya shimfiɗa ya kewaye su da ni'imominsa wadda take akwai wacce take a fili, akwai wacce take a koyi. Akwai maganganu da dama da malamai suka yi akan inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akan ya ku mutane, Ku bautata wa Ubangijinku. Ita bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala a nan ba wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nas yana nufin iya mutanen da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan da wanda suka ba da gaskiya da wanda ba su ba da gaskiya ba, baki ɗaya kowa Allah wannan yana kira, ana kira ga kowa da kowa ne. Shi ne ya ce ya ayyuhan nasu ubudu, da munafukai da kafirai da ainihin dukkanin waɗanda suke wannan doron duniya, in dai mutum ne to Allah subhanahu wa ta'ala yana kiransa cewar ya bautata wa ubangijinsa. Allah subhanahu wa ta'ala wannan sunansa ne, kuma yana daga cikin siffofinsa na wato ainihin Rabbu, Rabbul alamin, shine ubangijin tarikai, Rabbul falaki, ubangijin falaki, kuma Allah subhanahu wa ta'ala Rabbun nas. Akwai abubuwa da dama cikin Alkur'ani da aka yi magana Rabbu, kamar hiwar da ya faru tsakankanin Fir'auna da Annabi Musa, inda yake cewa wa ma rabbul alamin, wane ne ubangijin talikai din? Allah subhanahu sai ya ce masa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangiji wanda ya yi sammai shine ubangijin sammai da kasai, in dai kuna masu ainihin cewar kuna masu sakankanta da Ubangijinku, to wannan shine Allah subhanahu wa sannan sai ya ƙara cewa, yake cewa qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Sai ya sake cewa qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai yake cewa da mutanen da suke kewaye da shi, wanda suke fadasa, kuna jin sa ko? Ala tastami'un, ba ku ji abin da yake faɗa ba ne? Sai Annabi Musa ya ce da shi rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Ya sake cewa shine Ubangijinku dai kuma ubangijin iyayen iyayenku tun na farko. Kaga ba maganar Fir'auna ake ko da wani wanda ya zo kusa da shi ba, ana maganar tintintintini, kuma shi karan kansa ya san ba shi ya kansa ba, kuma sama ɗin nan da kasai zuwa ya tarar da ita. A nan sai Fir'auna, sai da ya ji Annabi Musa ya gaya masa wannan magana, sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Lalle wannan manzo din da aka aiko muku to gaskiya yana da wato akwai yana da mahaukaci ne, ma'ana yana da hauka a tattare da shi. Annabi Musa, ka san annabawa da basira da ainihin kaifin harshe, sai Annabi Musa ya ce rabbul mashriqi, shine ubangijin wato ainihin mafaɗa rana, wal mahuda rana, wal maghribi, da mafaɗarta, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakankanin su, in kuntum taqilun, in dai kuna da hankali. Kaga ya rama abin da a cikin ruwan sanyi, ya rama abin da ya masa. Bai ce an idan mutum, shi yasa ake so, kaga wannan da'awa kenan, muna kwaikwaya ne a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake kawo mana wannan kisosi dan mu tsaya mu yi tintintini, mu tsaya mu hankalta, mu sanya za mu dinga fuskantar mutane lokacin da muke musu da'awa. Kaga yanzu shi Annabi Musa ya rama ba tare da Fir'auna kuma zai yi fushi ba, saboda cikin natsuwa, cikin abin nan ya gaya masa maganar da kuma shi ma ya gaya masa. Sai yake cewa to la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin. To shikenan, in dai ka riki wani ba ni ba, ka riki wani Allah ba ni ba, to zan sanya ka cikin waɗanda zan sanya su a cikin ainihin kurkuku. Sai ya ce a awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Kaga ya da ya ga alamar to kamar ya fa damu da martanin da ya mayar masa, ya ce in kuna da hankali. Sai da ya gaya masa ce ko da na zo maka da wata hujja wacce take mabayyaniya zahiri wanda yake gashi a buɗe. Sai ya ce fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Sai ya ce ka zo da hujjar in dai kana da gaskiya, kana cikin masu gaskiya, in dai da gaske ne ka zo da ita mu gani. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya yi maganganu da dama game da abin da ya shafi Rabbu, Rabbu, Rabbu a cikin Alkur'ani, an kawo shi da dama. Inda Allah subhanahu wata'ala nan da ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Khalaqakum a nan akwai ainihin damir mustatirun taqdiru huwa, shine huwa khalaqakum, Ai Ubangijinku wanda ya halicce ku, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicci waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, ko cewa ko ka samu taqwa, ku zanto masu tsoron Allah. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, shine wanda ya sanya muku ƙasa. Ƙasa, ita wannan ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta, kuma ya halicce ta ne kamar yadda ya halicci sammai. Kenan yadda sammai take sab'a samawatin, haka ita ma kasai take sab'a ita ma haka take kasai, ita ma guda bakwai ce. Allah ya ce ya sanya muku wannan ƙasa don ta zanto shimfiɗa a gare ku. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan yake saukan muku da ruwan sama. Gashi nan Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, yake cewa afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, shin ba ku ga, ba kwa lura, ba kwa tuntuntuni, ba kwa gani ne a ainihin ruwan da kuke sha? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun, ku ne kuke saukar da wannan ruwa daga inda yake sauka, ko ku a'a mu ne muke saukar da shi? Law nasha'u laj'alnahu ujajan, da mun so sai mu mai da shi ya zamto ruwan gishiri, ba za ku iya sha ba. Kaga ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala yake ni'imta mu. Duk ruwan sama da Allah zai saukar da shi, idan ka tare shi ka sha, za ka ji shi azbun ne, za ka ji shi mai daɗi ne, ruwa ne mai daɗi mai albarka. Duk wannan arziki ne na Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da shi. Ya ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi, da shi wannan ruwa Allah subhanahu wata'ala ya fitar muku da ainihin, ta dalilin ruwan nan aka fitar muku da dukkanin waɗannan dangin tsirrai da wato shukoki da kayan noma da kayan marmari da kuke na maka. Wato komai a shari'ance akwai sababi. Kada ka ɗauka cewar idan ka sa sababi ka yi shirka ga Allah. Akwai komai yana da sababi. Kamar misali, sababin menene sababin mutum ya ci abinci? Sababin ka ci abinci shine sababin ƙoshi cin abinci. Sababin ƙoshi cin abinci. Waye mai ƙosarwa? Allah. Amma sababin fa cin abincin dole sai ka ci. Allah subhanahu wata'ala yana da ikon ya baka, ya ƙosar da kai ba tare da ka ci ba, amma komai ya sanya mana akwai sababi a cikinsa. Shi yasa kamar arziki, yanzu ka duba ka ga tsuntsu, kullum baya tara abincin da zai ci, amma idan ya fita Allah subhanahu wata'ala zai ba shi abin da ya ci. Dalilin fitarsa shi zai sa ya koshi. Kenan kada mutum ya dinga ɗaukar wannan kamar a ce to ba za a ce sababin dalilin ruwa ya sa aka samu shuka ba. A'a, dalilin ruwa ya sa aka samu shuka. Allah shi ya fito da ita, amma ta dalilin ruwa. Ta dalilin ruwa. Ruwan ba na Allah ba ne. To haka ne duk wani abu da ka sani. Yanzu misali, sai wani cikin ɗan uwanka sai ya zo ya baka kuɗi, ya ce ka sai kayan abinci. Shikenan sai ka ce masa na gode maka, na gode maka, ashkuruka, na gode maka, kuma ina godiya ga Allah, na gode maka. Ma'ana godiyar Allah daban, godiyar wannan daban. Dan ka gode masa baya nuna cewar ka yi wa Allah shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man la yashkurun nas la yashkurullah. Duk mutumin da baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Saboda haka a nan komai yana da sababi. Ta dalilin sababin abu kaza ake samun kaza. Ta dalilin wane, wane yakan zamto wane. Ta dalilin zaɓe da aka yi, shugaba yakan samu ƙuri'a ta fita wane. An gane, amma kuma mulkin Allah ke bayarwa. Dan shi ya ba da ikon a yi zaɓen. Da bai ba da ikon ba, da ba a yi zaɓen ba. Shi ne a nan Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce fala taj'alu lillahi andada, wanda ya yi muku wannan to kada ku sanya masa kishiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. A malam ya yi maganganu da dama a nan, wato akwai magana da Abdullahi bin Mas'ud ya yi a kan wannan. Wani lokaci yake cewa da aka ce fala taj'alu lillahi andadan, akan fassarar wannan aya, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, qultu ya Rasulullah, ayi dhanbin a'zam inda Allah? Yace wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah? Yace an ya'buduhu wala, ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya wa Ubangiji wani ilaha, wani Allah kishiya, kuma shine alhali shine ya halicce ka. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq? Shin ka aje wanda yake halitta kamar wanda bai taɓa halitta komai ba? Afala tadhakkarun? Shin ba za ku yi tuntuntuni, ku yi tunani ba akan wannan? Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicci komai. A cikin suratul Ra'di, Allah subhanahu wata'ala yana cewa huwa alladhi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fi, ba nan ba ne. Allah subhanahu wata'ala, almuhim, yana magana akan shine wanda yake da halitta shi shi kadai, babu wani wanda yayi taraireniya cikin halittar Allah subhanahu wata'ala. Yace Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan was samaa bina'an. Na'am.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات، ذلكم الله ربكم، فتبارك الله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qararan. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sanya muku ƙasa ga ta nan ƙararan, kuke taka ta, ba ta da wani damuwa, ma'ana ba wani damuwa a gare ku game da in kun taka ta kuna tafiya, tana nan a tabbace. Was-sama'a bina'an, ya sanya muku kuma sammai, ya yi muku gini ta zama so makari a gare ku, bayan da za a yi wani dutse ko wani abu ya mulmulo, ya gangaro, ya zo baki ɗaya ya kashe ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare muku. Iya iska kawai da za a sakan muku ita, to babu inda za ku je. Was-sama'a bina'an wa sawwarakum, Allah ya kyautata halittarku, ya kyautata halittarku, fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittarku, wa razaqakum min at-tayyibat, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku da dangin wato al'amura wanda suke tsarkaka. Wa razaqakum min at-tayyibat, ya ce to zalikumullahu rabbukum, wannan shine Ubangijinku. Fatabarakallahu rabbul alamin, albarkacin Allah ubangijin talikai, ga sunan suna nan ko ta ko ina suke, sun yawaita. Huwa alhayyu la ilaha illa Allah fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah yake cewa, yake sifanta kansa cewar huwa alhayyu, shine wanda yake rayayye. Allah subhanahu wata'ala ba zai taba wato ya zamto babu shi ba. Fad'uhu mukhlisina, ku bautata masa kuna masu yi domin shi, kuna yi domin Allah din. Mukhlisina lahu din, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya da yabo ya tabbata ga ubangijin talikai. A nan bayan hadisin Abdullahi bin Mas'ud da ya kawo, akwai wani lokaci da akan wannan fassarar aya an karɓo wani hadisi daga Tufail wanda yake cewa shi akhi ne li Aisha, wajen wato ɗanwa da ‘yar ƙanwa suke. Yake cewa qala ara'aita fima yara na'im, ya ce ra'aitu, la, ya ce qala, ya ce ra'aitu fima yara na'im ka anni ala nafrin min al-yahud, ya ce na gani cikin wani abu irin wadda mai bacci yake gani, ma'ana na yi mafarki, ka anni, kamar ni ina cikin wasu gungun mutane na Yahudawa, ina cikin wasu Yahudawa. Wa innakum la'antumul qaum laula annakum taquluna ma sha Allah. Sai a lokacin yake cewa faqultu, sai nace man antum?
Ku su wane ne? Qalu, sai suka ce nahnu yahud, sai suka ce mu Yahudawa ne. Qultu, sai na ce innakum la antumul qawm laula annakum taquluna Uzairun ibn Allah. Yake cewa ku fa gaskiya fa mutane ne, da ba din kuna cewa Uzairu dan Allah ba ne. Qalu, sai suka ce da shi wa innakum la antumul qawm laula annakum taquluna ma sha Allah wa sha'a Muhammad. Yace ai da ku ma fa mutane ne fa, da ba din kuna cewa abin da ma sha Allahu wa ma sha'a Muhammadu ba, ma'ana Allah ya so, Annabi Muhammad ya so. A nan sai ya sake cewa sannan wa sha'a Muhammad. Thumma marartu bi nafarin minan nasara, sai na sake wucewa sai na tarar da wasu mutanen. Idan aka ce nafar, ana nufin kamar wasu mutane haka, daga mutum dai daga 10 abin da ya yi sama. Na ga wasu gungun mutane na nasara. Faƙultu, sai na ce man antum, na ce ku suwaye? Ƙalu, ya ce nahanu nasara, mu ne nasara. Qultu, sai na ce da su innakum la'antumul qawm laula annakum taquluna almasih ibn Allah. Gaskiya fa ku mutane ne. Kaga ko a Bahaushe ba yana cewa kai wane mutum ne, an gane, ma'ana nagartattu. Idan aka ce wane kai wane anta kai gaskiya mutum ne, ana nufin cewar kai nagartacce ne. To ma'ana ku nagartattu ne, ku mutanen kirki ne, da ba din kuna cewa ainihin Masihu ibn Allah ba. Qalu, sai suka ce wa innakum la'antumul qawm laula annakum taquluna ma sha'a Allah wa sha'a Muhammad. Da ba don kuna cewa Allah ya so, Annabi Muhammad ya so ba, ma'ana Allah ya so, Annabi Muhammad ya so. Falamma asbahtu akhbartu biha man akhbartu. Yake cewa na bayan na wayi gari na ba da labarin ita wannan ru'ya da na yi ga wanda na ga dama cikin mutane. Thumma ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa akhbartuhu, sai na bashi labari. Fa qala, sai ya ce hal akhbarta biha ahadan, shin ka ba wani labari wannan ru'yar? Qultu, sai na ce na'am, na ce eh, na ba wani labari. Fa qama, sai ma'aikin Allah bayan an idar da sallah sai ya miƙe. Fa hamadallah, ya yabo ga Ubangiji, wa athna alaihi, ya ba masa, ya gode wa Allah. Thumma qala, sai ya ce amma ba'du, bayan haka yan uwa, fa inna Tufailan, Tufail yayi haƙiƙa, Tufail ra'a ru'yan, yayi mafarki, akhbara biha man akhbara minkum, ya ba wasu daga cikin ku labari. Wa innakum qultum kalimatan kana yamna'uni alhaya, kuna furta wata kalma amma abin da yake hana ni jin kunyar ku nake yi. Kuna furta wata kalma wacce bata dace ba, amma abin da yake hana ni ina jin kunyar ku. Kaza wa kaza. Sai ya ba da yayi wannan maganar, an anhaakum anha, na so in hana ku ba, ina jin kunyan hana ku, an hana ku furtata. Fala taqulu, daga yau kada ku sake cewa ma sha Allahu wa sha'a Muhammad, kada ku sake cewa Allah ya so, Annabi Muhammad ya so. Walakin qulu, kadai dai bari ku ce ma sha Allahu wahdahu, Allah ya so shi shi kadai, ma'ana abin da Allah ya so shi shi kadai kawai. Kenan a nan zai nuna maka cewa wasu abubuwa da ake yi, akwai shirka da ake yin ta, amma shirka ce amma ba mai girma ba. Don da a ce ita wannan shirkar mai girma ce, misalin mutum ya riya ne. A nan wannan yake nuna mana cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kadai ake jinginawa wani abu, amma bai toge cewar yanzu kamar misali ina son neman taimako a wajen wani ɗan uwana, kamar yadda muka yi jawabi a jiya, na nemi taimakonsa akan wani abu ya zo ya agaza mu, shin akan abin da ya shafi harka ce ta da'awa ko harka ce ta masallaci. Gashi nan ma Allah subhanahu wata'ala Yana faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ubangiji subhanahu wata'ala yana da iko, shine mai komai, duk wani abu da ka sani nashi ne. Amma Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa saboda jarrabawar da ya mana, da aka ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa bayna an yahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ai wannan aradna al-amana, wannan bujiro amanar da Allah subhanahu wata'ala yayi, ai shine wannan kenan, ai irin shi kenan. Amanar a jarrabi imaninku a gani, abu kaza idan za ku yi imtithalil awamirillah, shin za ku yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ku da ku yi? Za ku hannu game da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hane ku? Allah subhanahu wata'ala yake cewa fala taj'alu lillahi andadan. To wanda ya yi muku wannan andad a nan shine mutum ya ce huwa shirku akfa min dabibin namli ala sifatin sauda fi zulmatin layl. Wato shi ita shirka da kake gani aba ce wacce take mai matuƙar tsoro, wanda mutum sai yana taka tsantsan da ita, dan tafi a ce misali ka samu wata tururuwa ko wani ainihin kiyashi ɗan ƙarami da yake cikin duhun dare, a ce kana duban shi, to irin kamar misalin haka take, ba za ka gane ba. Yanzu yanzu nan za ka shirka ba ka sani ba. Shi yasa mutum ya dinga taka tsantsan, yanzu yanzu nan Allah zai juya maka baya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kuma ba abun da yake bata aiki irin shirka. Shirkan nan sawa'un karama ce ko babba. Kamar misalin shine malamai suke misalin shirka mafi kankanta, kamar misalin mutum ya riya, ya dinga yin wani abu ba saboda Allah ba, yana yi ne dan mutane su san yana yi. To wannan abu ne wanda Allah yake cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Matukar kai shirka, idan da za ka yi shirka to la yahbatanna amaluk, shirkan nan da ta bata ayyukanka baki ɗaya, ta rushe maka aiki. Wala takunanna min al-khasirin, da ka zamto cikin asararru. Allah ya kiyashe mu. Bayan haka Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Anan ne a bayan wannan akwai hadisi da ya tabbata wanda aka karɓo shi an al-Harith al-Ash'ari anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce inna Allah azza wa jalla amara Yahya ibn Zakariya alaihi salam bi khamsi kalimatin. Allah madaukakin sarki ya umarci annabi Yahya dan Zakariya da wasu kalmomi guda biyar, an ya'mala bihinna wa an ya'mura bani Isra'ila an ya'malu bihin. Yayi umarni ga bani Isra'il, ‘ya'yan Isra'il, nisbatan ila annabi Yaqub alaihi salam. Ana nasa Isra'il shine annabi Yaqub alaihi salam. Ana nasabta su zuwa annabi Yaqub. Wa annahu kada an yubti'a biha, ya kusata yayi sakaci ya makara wajen ya isar da wannan sako. Faqala Isa alaihi salam innaka umirta bi khamsi kalimatin an ta'amala bihinna. An yi maka fa umarni ka yi wa mutanen nan bayani, ka yi musu umarni da wasu abubuwa, kalmomi guda biyar, ka yi aiki da su. Wata amura bani Isra'il an ya'malu biha, su ma ka yi musu wato ainihin bani Isra'ila an ya'malu bihinna, ka yi wa banu Isra'ila umarni su yi aiki da waɗannan abubuwa guda biyar. Fa in ma an tuballigha hunna, ko dai ka isar musu, wa in ma an uballighahun, ko an uballighu hunna, an uballighahan, ko kuma ni in je in isar musu da ita. Qala fa qala Yahya, ya ce ya akhi, ka san dan uwansa ne, su da shi suna wato kamar abin nan dan khala da khala suke, dan uwansa ne. Saboda haka sai yake cewa ya akhi inni akhsha in sabaqtani an u'adhab. Yake cewa ni ina tsoro, kaga annabin Allah ne, Yake cewa idan ka rigaye ni da abin da Allah ya mun umarni, to kar a zo a azabtar da ni, ina tsoron azabar Allah. Aw yukhsafa bi, ko a zo a nitsar da ni. Qala, sai faj'ala Yahya ibn Zakariya bani Isra'ila fi bait al-maqdis hatta imtala al-masjid. Sai annabi Yahya ya tara mutane har masallacin ya cika. Fa qa'ada ala shurafi, har wasunsu ko kuma shi annabi ainihin Yahya ya hau kan ainihin sama, kan shuraf. Fahamidallaha wa athna alaihi, ya gode wa Allah, ya yabi Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fa thumma qala, yace: inna Allah amarani bi khamsi kalimatin an a'mala bihinna wa amurakum an ta'malu bihinna. Allah ya yi mun umarni da wasu abubuwa guda biyar na aikata su, kuma na umarce ku da ku aikata su. Awwaluhunna an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Na farko shine ku bautata wa Allah shi shi kadai, kada ku yadda ku yi shirka da shi, ku yi tarayya da shi. Fa inna mathala dhalika ka mathali rajulin ishtara 'abdan min khalisi malihi bi waraqin aw dhahabin. Yace misalin wannan kamar misalin mutum ne ya sayi bawa da ke da wasu wani keɓantaccen dukiyarsa na wato ainihin takaddu ne ko ku a'a na wato ainihin zinare ne. Faja'ala ya'malu wa yu'addi ghallatahu ila ghairi sayyidihi. Sai ya san ya je ce ya je ya aiki, shi kuma abin da yake samowa ɗin nan sai ya dinga zuwa yana kai wani ba shi mai gidan nasa ba. Yace fa ayyukum yasurruhu an yakuna abduhu kadhalika, wane ne a cikin ku zai yadda bawansa ya yi masa haka? Wannan ya yadda, ma'ana ya aminta, ransa ya yi fari akan bawansa ya masa wannan. Wa inna Allah khalaqakum wa razaqakum fa'buduhu. Kaga sai annabi Isa ya ce Allah shine wanda ya annabi Yahya ya ce Allah shine wanda ya halice ku kuma yake azurta ku, fa'buduhu, ku bautata masa shi shi kadai, wala tushriku bihi shay'a, kada ku yadda ku yi tarayya da shi. Kaga abin da zai baka mamaki kenan, dukkanin annabawa ɗin nan duk wanda ya zo zaka ga cewa zai dinga kiran mutanensa cewar fattakullaha wa ati'u, ku ji tsoron Allah, ku yi min da'a, ku bi ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, ba na tambaya ku wani lada da za ku biya ni akan kiran ku da nake akan Allah. Kuma za ka ji ya ce ba wani abu da nace da ku face in ce an ubudullah, face in ce ku bautata wa Allah shi shi kadai, kada ku yi shirka da shi. Amma sai ka ga mutane, sai gashi za ka ga misali yanzu abun da ragowar adiyan suke yi, ko mu karan kanmu cikinmu nan, idan ka matsa da yawan kira ai tauhidi sai ka ji mutane suna ta inkarinka. Kuma tauhidin nan shine babban tsarki, babu wani magana tsarki. To ta ina za ka yi tsarki? Ga datti a jikinka malam, ai sai ka sanya sutura ma za ka yi tsarki ko? To a tsirara kake. Duk mutumin da ba shi da tauhidi wallahi tsirara yake, tsirara yake. Kuma za ka yi ibada tsirara ne? Ba za ka yi ibada tsirara ba. To tauhidi ita ce riga, ita ce suturarka. Daga lokacin da ka zamto kana da tauhidi to shikenan ka kuɓuta a wajen Allah. Dan duk mutumin da yake da tauhidi hakika zai bi Allah. Amma mutumin da tauhidinsa bai cika ba to za ka same shi yana make-make ne kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. To a nan ne a gurguje bayan wannan sai ya ce wa amarakum bis salati. Sannan na biyu Allah ya yi muku umarni kuma ku yi sallah. Kenan ba mu kaɗai ba ne aka ce mana mu dinga yin sallah. Da Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakah, ku yi sallah, ku tsayi da sallah. Tsayi da sallah aka ce. Tsayi da sallah. Kaga tsayi da sallah abu ne mai matuƙar muhimmanci ga ɗan adam. Shi yasa mutane su daina yawan yin gaggawa. Idan aka zo sallah sai kaga mutum Allah Allah yake yi. Idan liman ma ya fiye dogon ruku'u to sai kaga wani ma yana nema ya tsaki a cikin sallah. In kuma liman ya kwararo karatu ya ji daɗin karatu to sai kaga mutane suna ja da baya. Yau in na zo masallacin, in ya zo masallacin gobe ba zai zo ba saboda yana jan doguwar sura.
Ita kuma sallar nan ana son a tsaye da ita ne, a tsaya cikinta. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa qiyamus sala, aqimus sala, aqimus sala, aqimus sala. Shine yake cewa wa amarakum bis salati fa inna Allah yansubu wajhahu liwajhi abdihi ma lam yaltafit. Allah subhanahu wata'ala yana fuskanta bawansa, yana sanya fuskarsa a inda bawansa ta bawansa take, ma lam yaltafit, matuƙar bawan nan bai yi waiwaye ba. Fa idza sallaitum fala taltafitu, idan za ku dinga yin sallah to kada ku dinga yin waiwaye. Waiwaye a nan akwai iltifatul hissi, akwai iltifatul al-ma'nawi, akwai iltifatul jinsi, akwai iltifatul ma'nawi. Ma'ana akwai na zuciya, waiwaye na zuciya, akwai waiwaye kuma na gaban jiki. Mutum ya dinga waiwaye haka, yana waiwaye yana ganin abin da yake bayansa. To lallai idan malamai sun yi magana, malaman fiƙu, matuƙar mutum ya waiwaya ainihin fuskarsa ba ta kallon alƙibla garin waiwaye, to sallarsa ta ɓaci. Amma waiwaye wanda yake wanda zai zama ma'afuwun anhu, kamar kana lura da wani abu da kake tsoron kar ya kuɓuce maka, kada ya kuɓuce maka. Kamar ka zo da wani abun hawanka wajen sallah, to kuma sai kake ganin alamar ga wasu ɓarayi suna neman sace. To amma in suka fahimci cewar ka ɗan kalle su za su kauce, to shikenan yana da kyau ka ɗan dinga wannan. Wannan babu laifi a wajen Allah, Allah ba zai kama ka da wannan ba. Dan ya tabbata lokacin yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana sallah, sahabbai suna gani yana waiwayawa, yana dubawa, yana kallon gabas, ya kalli hagu, ya kalli dama, saboda lura da tsananin wato kiyayewa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ce wa amarakum bisiyam, sannan Allah ya umarce ku da azumi. Kaga kenan ba mu kadai aka umarta da azumi ba. Fa inna mathala dhalika ka mathali rajulin ma'ahu surratun min miskin fi isabatin. Kamar wannan, saboda misalin wannan kamar misalin mutumin da yake da wato ainihin yake da miski ne a cikin wata jaka, a cikin wata jakarsa. Yajidu rihal miski, kulluhum yajidu rihal miski, kowa da yake wajen yana jiyo ƙanshin wannan wato ainihin miski. Wa inna khalufa fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Yake cewa Annabi Yahya bin Zakariya yake cewa saboda hamamin wato bakin mai azumi a wajen Allah ya fi daɗi, ya fi kyawu da tsarki da jin daɗi a wajen Allah irin wato daga rihin daga ƙanshin almiski. To kaga nan ba a ce da kai dan an ce bakin mai azumi ya fi ƙanshi a kan hamaminsa da yake yi, ya fi ƙanshi a kan bakin wato akan turaren almiski, kuma kai ka bar bakinka da wari baka wankewa ba. A nan ne nake son yi magana game da abin da ya shafi aswaki. Malamai suna ta maganganu akan abin da ya shafi aswaki. Shi aswaki yinsa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ya faɗa a cikin hadisin sa yake cewa laula an ashuqqa ala ummati la amartahum bisiwaki inda kulli salah. Da a ce da ba din kan in tsananta al'ummata ba, da na sa su, na umarce su da yin aswaki a kowace sallah. Idan za su yi kowace alwala, za su yi alwala su yi sallah, to su yi aswaki. Kaga yin aswaki yanzu misali idan ka samu aswaki kowane iri ne za ka iya amfani da shi, ba iyakance an ce sai ga wani wanda abin nan ba. Saboda ai ruwa yanzu in ka sa ruwan alwala a bakinka yana haɗewa da yawu, in ba ka yi taka tsantsan ba sai ka haɗi yawu. Ya fi akhtar akan a ce ka yi makilin. Yanzu in ka zo yin makilin ai kana jin zaƙinsa, ba za ka haɗiye ba tunda iya harshenka ne. Saboda haka ruwa yanzu in ka sa ruwa na zartsi a harshenka ba ka jin shi? Kana jin shi. To me bambancin ruwa da makilin? Babu bambanci. Babu bambancin ruwa da makilin da gishiri da gawayi da duk wani abu da zai zama adawat ne na gyaran baki don ka tsaftace shi. An gane ko? Duba da yanayin lokaci, dama karatun namu gashi mun kwararo karatu, amma za mu tsaya a nan. Nas'alullah al'azim Yuwaffiqana jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai a wannan karatu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure a ciki, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Yan uwa da suka zo da ita wannan tasha, da suke ɗaukan wannan nauyin wannan shiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka, ya sanya musu tatawurat a cikin al'amuransu baki ɗaya, ya sanya musu kuma a cikin mizanin hasanat yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.